Ɗaya. Yanda ake shafan kunne shine za a shigar da waɗannan yatsa manuniya sababatai ne guda biyu, waɗannan jiƙaƙƙu da ruwa wanda suke a jiƙe da ruwa, sai a shigar da su a cikin ramin kunnen haka kamar za a toshe kunnen. Sai waɗannan manyan yatsu guda biyu ibhamai ne ake ce, wannan sababa, wannan al'ibham. So wannan da manuniya da babban yatsa da su ake shafar kunne. Su wannan guda biyu haka su suke riƙe kunnen, su riƙe shi sai a murza. Idan aka saka yatsu guda biyu a cikin kunne, sai a sa babban yatsan kuma a bayan fatan kunnen. Su manuniya suna shafa cikin kunnen haka, cikin ramukan da kwana-kwanan kunnen. Su kuma manyan yatsun ana taho da su haka daga ƙasan kunne, sai su taho ana murzawa ana shafawa har zuwa ƙarshen kunnen. Shafa ɗaya ne. Wannan manuniya shi yake wanke ramukan ciki ko yake shafe ramukan ciki. Wannan kuma babba ita kuma a bayan fatan kunne ake sata. Da haka haka ake shafar kunne, sai mutum ya shafe su. Kuma idan mutum ya wannan a aikace, za ku ga ya shafa kunnensa zahiran wa baɗinan, saboda shi kunne yana da zahiri yana da baɗini. Baɗinin cikin kunne shine wannan ramukan, zahirinsa shine bayan fata. So da ka sa yatsa guda biyu jiƙaƙƙu da ruwa, kowanne ka shafa baya da gaba da ciki, ka yi zahirin wa baɗinan. Me yasa aka ce haka? Saboda tunda an shafa kai kuma an ce al'udhunani minar ra'asi, kunnuwa ma tare da kai suke, tunda ka shafa kai to ai sai ka shafa kunne. Shine ma'anan al'udhunani minar ra'asi. Kuma ana shafan kunne ne da sauran jiƙan hannu da ya shafa kai, jiƙa na hannun kai, shafan kai da aka yi jiƙan, to da shine kuma ake shafe kunne, tunda an ce ai da su da kai wuri ɗaya ne, al'udhunani minar ra'as. Ba a ɗaukan sabon ruwa a bisa zance mafi inganci, ba a ɗaukan sabon ruwa a wajen shafa kunne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya alwala a hadisin Uthman, wanda shine full hadisi da ya magana akan cikakkiyar alwala Annabi alaihi salatu wasalam, ba a ga ya ɗebo sabon ruwa ya shafe kunne da shi ba. Da haka wata jijidul ma'i lahuma ɗinnan da malamai suke faɗa na fikihu bai inganta ba cewa Annabi ya ɗauko sabon ruwa ya ainihin wato shafa kunnensa. To wasu malamai suka ce da mutum zai zo yin alwala sai ya shafa kai kawai, sai ya bar kunnuwa, to alwalarsa ba ta yi ba, alwalarsa ba ta inganta ba. Duk wanda ya zo alwala ya manta kunne ko ya bar kunne bai shafe shi ba, to alwalarsa ba ta cika ba, don ya bar wani ɓangare na kansa. Wannan ƙauli ne daga cikin maganganun malamai. Wasu kuma suka ce ba wajibi ba ne shafar kunne. Wannan ƙauli ne kamar da Imamu Zarkashi, Allah masa rahama, ya faɗa, haka ya zo a cikin Asharhul Kabir. Ba wajibi ba ne shafar kunne, saboda su ai suna tare da kai ne hukumar la haƙiƙatan, a hukunci ba a haƙiƙa ba. Aka ce idan an ce shafar kai da Ƙur'ani ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, in an ce kai ana nufin fatar da take da gashi a kanta, abin da yake da gashi a jiki. Daka tunda ya shafa kansa, ya shafi wuri mai gashi, kunne ko bai da gashi. To in an ce al'udhunani minar ra'si, kunne yana cikin kai, to tunda ka shafi wuri mai gashi, ai shi ka shafa kai. Yanzu ko a Hausa in aka ce ya shafa kansa, in mutum ya shafe saman gashinsa, ai za a ce ya shafa kansa. Dan bai shafa kunne ba za a ce ya yi laifi? Wannan ƙauli ne da shi Imamu Zarkashi ya kawo, suka ce ba dole sai an shafa kunne ba, amma rajihin magana kamar yadda aka shafe kai Haka za a shafe kunne. Me dalili? Saboda duk alwalar da annabi ya gaba ɗaya a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, babu wata rana da ya tsallake shafar kunne. Da haka mai alwala idan ya zo zai shafa kunnen shi. To mace idan ta zo za ta shafa kanta kamar yadda namiji yake shafawa. Idan akwai ajinabai wasu wanda bai kamata su ga gashinta ba, to za ta iya haɗawa da wani ɓangaren gashinta da kuma ɗan kwalinta ko abin da ta lulluɓa a kanta duk ta shafa, kamar yadda Nana Aisha ta taɓa yin haka, ta shafi wani ɓangare na gashinta kuma ta haɗa da ɗan kwalin da ta ɗaure kanta da shi. To wanda yake da dogon gashi har ya sauka kafaɗarsa, da ya zo shafa kan sai ya shafi iya mastar salaminar rasi minar shari, gashin da ya sauka na iya ƙeyansa da kafaɗarsa duk sai ya shafa shi kaɗai. Ya shafa kansa? Bai shafa kansa ba. Da haka shafar kansa ba ta yi ba. Lam yujzihu, bai isan masa ba, saboda an fi son ka shafi wato wannan ƙwallon kan, gashin da yake kan ƙwallon kan, kar wani ya ce tunda yana da gashi ya sako da yawa bari ya shafa iya ƙarshen sa. Sannan idan ka zo shafa kuma za ka shafa har da gashin gaba ɗaya. Wanda ya ainihin wato wanke kansa, bayan ya shafe kai sai kuma ya zo ya sa ruwa ya wanke, irin wai cika alwala. Wannan alwalarsa ta yi, amma kuma ya munanta yadda shari'a ta ce a yi, kamar ya zo da bid'a. Kawai in ka shafa ya yi, dan ba ci aka sai ruwa ya ratsa kanka ba, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su ga sai ruwa ya ratsa cikin kansu. Wannan babu dalili a kai. Idan mutum yana cikin yin alwala, kawai kafin ya gama alwala sai wani ruwa ya ta ɗigo masa daga sama, ya jiƙa masa kansa. Da ya zo kawai bai ɗebo ruwan alwalan ba, kawai sai me, sai ya goga kawai, tunda ai ga wani ruwa ya zo. Malamai suka ce duk wanda ya aikata wannan to bai yi ba. Me yasa bai yi ba? Ai wannan ruwan ba na alwala ba ne. Wannan ruwan ba na alwala ba ne. To amma yaya zai yi? Wasu suka ce zai iya yiwa Allah ya karɓa lokacin da ruwan ya zubo masa, kawai sai ya yi niyyar cewa zai yi shafan kai da wannan ruwan da aka zubo masa, ko da ba shi ne ruwan da yake alwala da shi ba. Ya juzu ma'an niyya. Amma idan babu niyya to Allah ba zai karɓi alwalarsa ba sai da ruwan da ya ɗauko yake yin alwala da shi, saboda innamal a'malu binniyati. Ina fata na ganewa. Wanda ya ɗauki tsumma jiƙaƙƙe ya ɗora a kansa ya lulluɓe kawai haka, ya ɗauki tsumma jiƙaƙƙe ya ɗora a kansa sai ya lulluɓe, shi ma bai yi ba. Ai ba cewa aka yi ka ɗora jiƙaƙƙen tsumma a kanka ba, cewa aka yi ka yi me? Ka yi shafa. Sai dai ka jiƙe hannunka da wannan tsumman sai ka shafa kanka. Wanda ya lalle a kan kansa sai ya yi shafa a kan lallen, shi ma alwalarsa ba ta yi ba, saboda ai cewa aka yi kai shafa a kanka ba ka shafa a kan lalle ba. Kun san ana yin lalle kamar yadda ake mata suke lalle a kafa, ana yi wa gashi lalle a lulluɓe shi kirib da lalle, musamman idan furfura ta damu mutum to yana iya sa lalle sai ga gashin yana yin jaja-jaja yana ƙara duhu. Ina fata ana fahimta. To Allah ya ganar da mu. Yace thumma yaghsilu rijlaihi ma'al ka'bayn. Abu na ƙarshe shine mutum zai wanke kafafuwansa ma'al ka'baini tare da idanuwansa guda biyu. Ya ce tare da, ma'ana kar mutum ya wanke ƙasan idan sawu, saboda Allah ya ce wa arjulakum ilal ka'baini, za ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu guda biyu. Ila ɗin nan tana da ma'anar ma'a, Ilal ka'abaini ma'al ka'abaini. Manzo Allah sallallahu alaihi ya wanke su tare da kafafuwa. So a nan alghaya huna dakhilatun fi almughayya, alghaya dakhilatun fi almughayya. Alka'abaini su ne kafafuwan nan guda, kasusuwa na idan sawu guda biyu wanda suke ƙarƙashin ƙwaurin mutum, su ne suke tsakanin ƙwauri da kuma tafin ƙafan mutum. Idan mutum ya zo alwala ana so ya haɗa da idan sawun ya wanke, ba wai ƙasa da idan sawun ba, saboda manzon Allah shine bayyana Qur'anin da ya ce, ba ni sunan shi, ya ce a wanke ko a wanke hannu ko a wanke ƙafa ko a yi shafar kai. Annabi sai ya yi bayani a aikace. Wa yaghsilu al-aqta'a baqiyat al-mafrudi. To ga wata matsala, wanda yake da yankakken hannu ya zo yin alwala amma shi hannunsa rabi a yanke ne, kamar daga nan zuwa rabin hannun a yanke ne, shine al-aqta. To iya sauran gurbin alwalar da ya saura guntun shi zai wanke. Kada wani ya zo cewa tunda shi hannunsa a yanke ne bari ya wanko daga kafada. Wa yaksilu al-aqta baqiyat al-mafrud. Da haka wanda aka yanke masa al-aqta, wanda aka yanke masa hannu ko kafa, aka datse kafar ya zama rabin kafar ce, to iya abin da ya saura kawai shi zai ainihin wato zai yanke, fattaqul, zai wanke, fattaqullaha mastata'tu. Shine ya fashin baki. Fa in quti'a min al-mifsali ghasala ra's al-adudi minhu. Idan aka yanke hannun mutum daga mifsalul kaf, daga wuyan hannu, shine mifsal. Allah ya kaddara wani dalili ko yayi hadari bai da wannan hannun, bai da tafin hannu, to shi alwalarsa idan ya zo daga mifsal ɗin, daga wuyan hannun zai wanke zuwa gwiwan hannu, zai wanke zira'insa kenan gaba ɗaya. Thumma yarfa basarahu ila sama'i. Wannan ci gaba ne da ya bayani. To haka mai kafa shi ma in aka yanke wani ɓangare na kafa, to abin da ya saura kenan zai, idan yatsunsa guda uku ne, guda ukun zai wanke. Sannan sai ya daga kansa ya kalli sama, yarfa basarahu ila samai. Idan ya gama alwala a bisa wannan kaifiya da muka yi bayani, ya samu at-taharatul hissiyya kenan, tsarki na zahiri wanda ya shi da ruwa. Sai kuma ya zo da at-taharatul ma'nawiyya, shine ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Ko a bisa yadda wata riwaya ta zo. Shi wannan la ilaha illallah zaka faɗa har zuwa ƙarshe, wannan ɗahara ce ma'anawiya, ai ka tsarkake gangan jikinka daga dauɗa. An gaya mana duk alwalar da kai in ka wanke fuskarka, duk zunubin da ka kalla ya wanke, duk hannun da ka taba da zunubi ya wanke, duk inda ka taka da ƙafarka ka wanke. To saura kuma na zuciya, shine wannan daga kallonka ka kalli sama haka, ka karanta wannan addu'a, shahadatu an la ilaha illallah, kaga wannan tahara ne min shirki, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ita kuma tahara ne daga bid'a. In ka ce anna muhammadar rasulullah, kana nufin ka yadda ba za ka yi bid'a ba, saboda duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to dole ne kuma ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. In ya kafa tauhidi, to kuma dole ya kori bid'a. Al bid'a, malamai suka ce al bid'u najasa, bid'a ma najasa ne, najasa ce ma'anawiyya, najasa ce wacce ba a ganin ta, shine ma'anawiyya. Shirka ma najasa ce ma'anawiyya, a'zamu min al bid'a, najasa ce wadda ba a ganin ta kuma tafi bid'a. Da haka idan mutum ya zo ya gama alwala ya wanke gabansa, to kuma sai ya wanke zuciyarsa, shine ma'anar yarfa basarahu ila sama'i, ya kalli sama. Malamai suka ce to me hikimar mutum ya gama alwala kuma ya daga ya kalli sama?
Suka ce na farko dai wannan yana nuna mana Allah yana sama, yana nuna mana uluwullah, abu ne na aƙida. Wa yake kalla? Ai sama Allah yake kalla, Allah yake addu'a, yake roƙa. Kaga da Allah yana ko ina da sai a ce ita haka, ita jujjuyawa, amma ka ce kalli sama saboda ya nuna a tabbatar mana da uluwullah, li'anna Allah ala ala arshi, saboda ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Kuma an samu waɗanda suke kore uluwullah, kore tabbatuwar wato ɗaukakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Suka ce ba wai dan Allah yana sama ne aka ce kalli sama ba, ai Allah baya sama, in ji su yan bid'a. Sai suka ce a ai ita kallon sama ita ce alƙiblar duk mai addu'a, ai duk mai addu'a yana daga hannu ne kalli sama, wai alƙibla ce ta mai addu'a, wai ba wai mai addu'a wai yana kallon sama dan saboda Allah ba ne, in ji su masu korewa, mu'awwila kenan. To amma bayan da za su yi abin da nasi ya tabbatar dole haka za su tabbatar. Magana cewa sama ita ce alƙiblar mai addu'a wani abu ne na bid'a wadda babu wata alƙibla da aka ce ita ce ta mai addu'a. Ko ina ma mutum ya daga hannu ya roƙi Allah zai yi. Ba sallah ba ce ai, sallah ce aka ce ka kalli gabar, kuma ita ma ce ka kalli Ka'aba. Allah ne ya umarce mu yi. Amma a sama, kallon sama, ba inda aka ce wai duk wanda zai addu'a wai alƙiblarsa shine kaza. A'a, kawai wannan munasaba ce aka ce a daga a kalla ɗin. Da haka wannan ƙiblatu da'i, kallon sama ai alƙiblar mai addu'a ne, kalamu ne batil muhdas wa bid'a, bai da asali, ba shi da tushe. Da haka an ce a daga kai a kalli sama ne saboda a tabbatar Allah yana sama, kuma mai alwala ya gama zai fara sallah ya san cewa Allah yana saman sa yana kallon shi, kuma yana nan fauqa makhluqati. Wa yaqulu ma warada, malai ya ce sai faɗi abin da ya zo a riwaya: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. A wannan riwayar Imam Muslim ya ruwaito ta da sauran malamai, Allah ya musu rahama. Ko Imam Tirmidhi kai ya ruwaito daga Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ya Allah, ka sanya ni cikin masu tuba, kuma ka sanya cikin masu tsarkaka, masu neman tsarki. Wannan addu'a ce da ake yin ta bayan an idar da alwala, wanda da yawa yau daga cikin musulmi akwai wanda suke sha'afa ba sa yin ta. Ba ta da wahala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Wannan ne inda riwaya ta inganta. Akwai inda ake cewa ka ɗaga hannu haka, to ɗaga yatsan shi bai inganta ba, amma abin da ya inganta kallon sama. Ya kamata mu kula da wannan, yana da muhimmanci. Ko a banɗaki ko a ina, in dai mutum ya yi alwala ya gama, to ya kamata ya ɗaga kansa ya karanta wannan addu'a. Baka sani ba a nan ɗin Allah zai karɓe ka, wataƙila tubar taka a nan Allah zai karɓe ta, ba a can inda kake tsammani ba. Malam ya ce wa tubahu ma'unatuhu, an halatta wato a taimaka mai alwala. Kamar ya a taimaka mai alwala, wanda ya zo alwala bai da lafiya ko kuma yana buƙatar taimako, a zuba mai ruwa. Daga nan amfani da famfo ya halatta, saboda wa tubahu ma'unatuhu, ya halatta a taimaki mai alwala, kurin ya miƙa hannu a rinka zuba masa ruwa ya alwala. Ko ka zauna matarka ta zuba ma, ko ka zauna ɗanka ko ɗalibinka ya zuba ma, ko ma waye zai zuba ma, ko a tsayar da kai ko a zaunar da kai. Kai in ta halatta ma, in ya kama mutum a yi masa alwalar sai a yi masa. Walala bai da lafiya, wataƙila kuma ya shagaltu da wani abu ya ɗauki hankalinsa. Wa innahu tubahu ma'unatu. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, ku nemi taimako, ku taimaki junanku akan bin Allah da tsoron Allah. Sannan ya halatta tanshifu a'dha'ihi, ya goge gabansa, shine tanshif, Ya tsarkake su. Ya sa tsumma ko ya sa wani abu ya goge. To amma abin da ya fi dacewa, kar ya goge. In mutum ya alwala, abin da aka fi so kai ya goge ruwan alwala. Kun san muna alwala sai mu kawo tishu ko hankici ko wani abu mu goggoge, ko wani ma za ka ga a toilet ɗinsa akwai tawul, akwai waye. Yubahu, ya halatta, amma abin da aka fi so kar a yi. Me dalili? An ce annabi ya yi wanka, ya wanke jikinsa, an ba shi abin da zai goge jikinsa, ya ƙi karɓa, kawai sai ya yi da hannu. Da haka in har ta kama mutum ya alwala zai karkaɗe ruwa, to ya karkaɗe da hannunsa. Wai ana so mutum ya zo ibada da wannan jiƙar ya yi ƙadiƙa mata salatu, ya fara bautar Allah da wannan jiƙar ruwan a ba ni sunan shi a jikinsa, ba wai kawai ya je a bushe ƙarƙab ba. Kamar yadda aka ba manzon Allah tsumma da zai goge yaƙi, don ya nuna mana cewa a bar jiƙar ruwan, wannan shine ya fi kamata, fi dacewa. To wannan shine ƙarshen abin da malami ya kawo dangane da alwala a aikace, a bayanin sifatul wudu, bayanin sifatu alwudu. To yanzu mun gama, ai kowannen ku ya ji. To yanzu za mu yi alwalar a aikace da ruwa da abin zubawa, mu gani, za mu kwatanta abin da malamin ya faɗa. Kamar yadda ya faɗa ɗin nan shine yadda annabi ya alwala. Kamar yadda na gaya muku, akwai kurakurai da ake a wajen alwala. Idan na zo yin bayani yanzu, insha Allah zan yi bayani kurakurai wajen wanke hannu, kurakurai wajen kuskuren baki da shaƙa ruwa da sauransu, kurakurai dai da yawa da mutane suke ta yi. So wadda ya kamata kada mutum ya zo ya lalata alwalarsa. Idan alwalarka ba ta yi kyau ba fa, kuma kaga yana da tasiri akan rashin karɓuwar sallarka. Da haka ita ce tushe, ita ce asali, kuma da alwalan nan da ita ake kusantar Allah. Akan so mutum haka kawai ma ya alwala ya zauna da ita, yana nuna cewa kai mai tsarki ne, kuma kana jiran taimako da agajin Allah. Amma gaggawa muke a cikin alwala, kuma ta zama al'ada, so in mun zo ma ba ma tuna cewa ibada muke, pap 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 pap, mun yi mun gama kawai. To gwanda mu saita ta, mu yi ta akan daidai, Allah ya ba mu dacewa. Bari mu yi ta a aikace, sai mu karɓi tambayoyi idan akwai, sai kuma mu ga me ya kamata mu gyara na gyara, me muka yi na daidai kuma Allah ya karɓa mana. Za ku zauna ne. Ina wannan microphone na wuya na nan masallaci? Ina yake? A ina yake? Ciro shi. Ba shi ba ne wannan. Da ko sifatul wudu sai ka rinka gaya mun gaba gaba. Ba shi. Ijlis. Yanzu mun karanta a cikin littafin Zadul Mustaqni sifar alwala ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daka dan uwa zai rinka karanto min gaba gaba yanda ya zo a cikin littafin, in ya faɗa sai na yi a aikace. Na farko cewa idan mutum ya zo zai yi sallah, zai yi tsarki. Mun yi bayanin tsarki a cikin littafin a baya, nau'in tsarki da kala-kalan sa da yanda yake, duka mun yi bayani. So la yahtaji ila i'ada. Yanzu za mu ɗauka cewa mun yi tsarki, To za mu zo mai alwala. Zo ka zo. Idan mutum ya zo yin alwala, ya halatta ya kalli ko ina ya alwala. Ka buɗe sai na ce ka zuba. Ya halatta ya kalli ko ina ya alwala, ba dole sai ya kalli gabar ba. Shi yasa yanzu ni ma da zan yi alwalar ba gaban nake kallo ba. In ka kalli kudu ko ka kalli abin nan. Kuma ya halatta mutum ya alwala ko a tsaye ko a zaune ko a sunkuye. Shi yasa kaga yanzu a tsaye zan yi alwala. Ba dole ne sai an yi alwala a zaune ba. Har kuma in a kwance ta kama mutum yana larura zai alwala, to ya halarce. Me malam ya ce a cikin sifatu, ka kula sifa ɗin, sifatul wudu ɗin. Ba shi ba, ustaz, sai can maimaita. Sa hannunka riƙe abu.
وصفة الوضوء أن ينوي ثم يسمي ثم يغسل كفيه.
Ya isa, ya isa, kai subhanallah. Wa sifatul wudu an yanwiya thumma yusammi. Ka banni a nan gaba gaba. Malam ya ce sifar alwala mutum yayi niyya sannan ya ce bismillah. To yanzu kam tunda ka ganni da wannan robar kuma ga ruwa, ai ka ga niyya kan ta kullu. Mun karanta da ku Allahumma inni nawaitu kaza, inni nawaitu alwudu, inni nawaitu salat, sunan shi me? Bid'a. Da aka anniyatu mahallu halqal, niyya mahallinta zuciya ne. To na riga na yi niyya tunda ne na zo da ruwa na, daman niyya ta riga ta shiga. Yanzu kawai ni a raina na san me zan yi, alwala zan yi, kuma na san a raina ba wanka zan yi ba, kuma na sani ba kwaskwari ma zan yi ba. Da haka a nan yanzu a raina a zuciyata na san me zan yi, alwala. Kai ma in ka zo wajen alwala sai ka sa a ranka me za ka yi, alwala. Sun mai san me sai ce bismillahi. Mun ce malamai sun ce ba ce za a yi Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, bismillahi haka kurin annabi ya ce. Da ka tsaya inda annabi ya faɗa. An fahimce ni? To na yi niyya na ce bismillah, summa me?
ثم يغسل كفيه ثلاثا.
Sai ya wanke tafukansa guda uku, sau uku. Wannan shine kaf, daga hannu zuwa wannan wuyan hannun nan, wannan shine kaf, wannan ma shine kaf. To za a wanke waɗannan sau uku. Ba cewa aka yi wannan uku, wannan uku, kaga shida kenan. Kaffaihi, hannayen guda biyu, salasan sau uku. Wanda ya zo alwala ya zuba ya wanke wannan ɗaya, biyu, uku, ya dawo ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ya yi nawa? To uku aka ce kai. To ya za ka yi kai uku? Haɗe su za ka yi wajen wanke. To yanzu zan wanke hannuna sau uku kamar yadda malamin ya gaya mana aikace. Zan wanke hannuna sau uku salatan. Bari mu ga yadda ake wanke hannu. Na riga fa na yi bismillah ta, saboda annabi ya ce duk wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba, ba alwala. Ka ji ko? Duk wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba, ba alwala. To zan wanke hannuna sau uku, na kuma riga na yi bismillah ta. Na bismillah. Yanzu ka ga ya zuba mu ruwa kaɗan kaɗan. Kaga na haɗe. Kaga ɗaya kenan. Ya kaga yadda nake wankewa, tare nake wanke su duka. Ɗan kaɗan kaɗan zaka zuba, ka san a masallaci ne. Yawwa. Kaga na biyu. Kaga na haɗe su duka, kowanne ya cuɗa kowanne. Wannan ya wanke wannan, wannan ya wanke wannan. Na yi na ɗaya, ya fi wanku, amma saboda ita alwala tana da sifa guda biyu, sifatul kamal da sifatul ijza. Sifatul kamal shine cikakkiyar sifa yadda annabi ya yi ta hadisin Usman, komi uku uku, duk inda ake yin sama da ɗaya to uku yayi. Sifatul ijza'i kuma in ka wanke ƙwaya ɗaya ɗaya ma ya isa, kuma alwalar ta yi. Kamar mutum yana gaggawa ko ruwan ba yawa ko ana jiransa ana layi, sai ya sifatul ijza yayi ɗaɗɗaya kawai, amma ya cuccuɗa kawai ɗaɗɗaya. Haɗarin shi za ka iya barin lam'a idan baka da nutsuwa. Da ka zan yi sifatul kamali ne, na yi biyu saura ɗaya. Na'am, ka gani? Shikenan na gama wannan, na wanke hannuna zuwa na. A nan gurin duk lokacin da wani ya zo wanke hannayen nan sai ya wuce yake haɗa hadda nan haka, yana wanke hadda nan, ya haɗo hadda nan, to ya zo da me? Bid'a. Iya wuyan hannun nan, iya nan kawai, kaffaihi salatan. To sai me?
ثم يتمضمض ويستنشق.
Thumma yatamadmadu wa yastanshiqu, sannan sai ya shaƙi ruwa, a ya kuskura baki, sannan kuma ya shaƙa ruwa. Ga hannuna kamar yanzu wannan shine famfo, kuma ka ƙara mana kai kuma abu bi fa zan sheƙa nan, zan zuba nan. Kuma kun ji daman malamin ya ce mana ya wa yajuzu ma'unatuhu, ya halatta a taimaki mai alwala. Kaga wannan yana taimaka mu, wannan shine famfo na, ko ba ka ba ne? Yawa, zuba zuba zuba. Yanzu gashi na zuba ruwa, na riƙe shi haka, zan yi kuskuren baki, zan kuma face, sai kai haka, sai ka zubar, sai ka na sheƙa, sai ka face. Kaga ɗaya, kalli yanzu ba ruwan, na zuba, na kuskure, na watsar. Daman sai ka fara kuskure baki, sai ka sheƙa, sai ka zubar, sai ka sheƙa, sai ka face. Kun ga hannu biyu ne, na zuba, na sheƙa, na zuba, na sheƙa, na face. Zan yi na biyu, ya zuba mun, gashi zan zuba, na tubar, saura me? Saura sheƙawa, na sheƙa, na face. An ce sheƙawan ka sa wa balik fil istinshaqi, ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwan, illa an takuna sa'iman, sai dai in azumi kake. Yanzu na yi na biyu, ga na uku, gashi zan zuba, na zuba, na tofar. Kuskure baki shine rinshul ma'i fil fami, ka kada ruwan a cikin bakinka, ka kada shi a cikin me? A cikin baki, sannan ka zubar. To sai me? Sai sheƙawa, na sheƙa, na shaƙa, sai kuma facewa. Ku kula da wani abu guda, da na zo zubawa sai na yi amfani da hannun dama, da na zo facewa sai na yi amfani da me? Sai na yi amfani da hannun hagun. Wannan part facewa cire datti ne, cire datti ne, shi yasa wajen tsarki sai ake amfani da hagu. Amma wannan wankewa ne, shi yasa ne amfani da dama. Kenan yadda ake kuskura baki, ka zuba nan, ka kuskura, ka zubar, ka sheƙa a tare, kuma ruwa ɗaya ne, ba wai ruwan kuskura baki daban ba, ruwan sheƙa hanci shi ma daban ba, a'a, ruwa ɗaya ne. Ka zuba da ɗan saura, ka tofar, ka shaƙa, ka faci. To wanda suke zuwa su yi uku a ƙasa, uku a sama, sun yi nawa? Shida. To uku aka ce ai. Ba daidai ba ne mutum ya zo alwala ya ci zuwa kurkur kurkur ya tofar, kurkur ya tofar, kurkur ya tofar. Za ga sai ya jera ya yi ukunsa a jere daban, sannan sai ya zo fit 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 fit. Hasa wannan kuskure ne. An fahimci wannan? Yayi ko? Na yi bayanin daidai kuma na yi bayanin kuskure, kuma ana so a shaƙa da kyau, sai dai in mutum azumi yake, in azumi ne da ya ɗan tassa shi kaɗan saboda kare kare azumin shi. Sai mai malam.
ويغسل وجهه من منابت شعر الرأس إلى من حدر من اللحيين والذقن طولا.
Tayyib. Sai ya wanke fuskarsa min manabiti sha'arir ra'asi, daga nan ne al-mu'tad, matsarar gashi da aka saba gashi nan, galiban gashi bai fiye tsurowa daga nan wajen gira ba, a goshi ba, a nan yake. Don haka daga iya nan fuska take fara, min manabiti sha'arir ra'asi al-mu'tad. Da me yasa ya ce al-mu'tad? Wanda aka saba kowa da kowa haka yake, duk kowa za ga in ya cire goshinsa daga nan gashi yake farawa. To yanzu za mu yi bayanin tsawon fuska, daga nan take farawa har zuwa ƙarshen dikin nan, shine dikin nan haɓa. Da haka zai wanko ne daga sama har zuwa ƙasa ɗulan a tsawo kenan. Idan yana da gemu, in gemun ba shi da yawa, ana iya hango fatar sa a ƙarƙashin gemun. Wannan shine khafif, marar duhu. To zai haɗa ne da shi ya wanke shi ko ya shafe shi haka ya wanke shi, tunda dama ai bai zai iya tsallake wurin ba saboda ana gani. Idan kuma mai duhu ne babba gemun, to idan ya zo ya taho da ruwan ya wanke, to shi ma sai ya bi ta kansa.
Sai ya biyo ta kan gemu, sai ya ja shi haka, sai ya tsatsefe shi. An gane? Ya tsatsefe, ya tabbatar gemun gashin shi ma ya ji a jikinsa cewa an yi alwala. To yanzu zan wanke fuskata. Na cire hulata. Bismillah. Ga ruwa na ya zuba mu. Kana da dama ka wanke fuska da hannu biyu haka, da hannu biyu ɗin nan, kamar yadda wasu suna yi. Akwai riwayar da ta zo bayanin ma wankewan da hannu biyu haka. Ka gan shi haka, sai ka sa ka wanke. Yanzu ina magana tsawon shi, kaga na zo ni na fara daga nan kuma na kawo har ƙarshe. Gemu na bai da yawa, na haɗe da shi. Idan kafif ne kuma zan ja shi in ya kawo hannun ɗina. To da ya ce mana ɗulan, sai ya ce me a wajen ɗayan kuma?
ومن الأذن إلى الأذن عرضا.
Wa min al-udhuni ila al-udhuni ardan, daga kunne zuwa kunne. Kaga nan shine farkon ƙarshen fuskar ka ta nan. Kaga fuska kenan ba iya nan ba ne fuska, hannan gefen zuwa nan. Wa min al-udhuni ila al-udhuni, daga nan zuwa nan faɗi kenan. Wannan tulan tsawo, height din, length kuma a kwance faɗi shine wa min al-udhuni ila al-udhuni. Kenan da na zo wankewa sai na yi haka. Kaga mutum ya sa hannu biyu, kaga shi kenan ya wanke duka. In kuma ma hannu ɗaya mutum ya sa, bismillah, na yi na ɗaya. In ma hannu ɗayan na saka, kaga haka, ka gani, sai ka kewaye ko ina. Ka gani, kaga gemu na, na haɗe da shi. Kaga nan na haɗe, kaga nan na wanke, na wanke cikin kwarmin ido, na wanke nan, na wanke ko ina, na wanke. In kuma hannu biyu ne haka haka, ka dirza ko ina, na wanke. Na yi na biyu, saura na uku. Ga na uku kwalliya ne shi, sai in yi haka. A gani, ɗauraya kenan. Kana mai cuɗa ko'ina, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina. Kaga ɗan gemu na bai da yawa, da bana haɗe shi kawai. Ka gani, daɗi ne da shi wallahi, bai da wahalar sha'ani. Shikenan. To, daga cikin kurakuran da mutane suke wajen wanke fuska shine suna wanke wani ɓangare na fuska, ba dukanta ba. Kawai mutum sai zo Allah sai haka haka, amma sai ga nan ɗinsa ruwa bai taɓa ba. Nan duk wanda ya alwala ruwa bai taɓa nan ba, ya fa bar lam'a. Ruwa bai taɓa nan ba, ya bar lam'a. Da haka ita fuska haka take, ka gani? Shine fuska, ba wai haka ne fuska ba. Kenan har nan gefen kunci, muƙamuƙi shi ma mai fuska ne, daga haka take, sai a wanke duka. Wannan shine abin da Allah yake nufi, fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskan ku. Kaga duka, kaga cikin hanci daman na wanke, cikin baki na wanke. To sai me malam?
وما فيه من شعر خفيف والظاهر الكثيف مع ما استرسل منه.
Da abin da yake fihi, yake cikin hancin, yake cikin mai fuskar na gemu wanda yake khafif, duk shi ma za a wanke shi. Wal kasif, mai tsawo, mai tudu ko mai duhu, ma'a mastar salamin har inda ya sauka. Yanzu ina da dogon gemu har ya zo nan ɗina, dole in na zo da ruwa ɗin sai na jawo shi ya zo nan. Kar mutum ya zo wanke fuskarsa ya wanke iya nan gemun, amma sauran da ya sauka bai wanke ba, kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan kar mutum ya zo wanke fuska bai wanke saje ba. Sai mai malam?
ثم يديه مع المرفقين.
Eh?
ثم يديه مع المرفقين.
Sannan ya wanke hannayensa ma'al mirfaqaini, tare da me? Gwiwan hannu. Na yi bayanin mirfaq, wannan kullutun elbow ɗin nan, shi a larabci ake ce da shi mirfaq. Wa aydiyakum ila almarafiqi, inji Qur'ani. To an zo an ce ila, to ilar wannan tana nufin ma'a ne. Da haka in kan zo wankewa ba haka ba, Kaga inda hannuna ya tsaya haka, wannan ila kai ba ma'anar ma'a ba, amma idan ka zo wanke sai ka lankwashe haka. In ka wanke haka sai ka lankwaso shi haka, in ka wanke sai ka kaga ma ka dan shigar da shi kullutun, kaga nan ya shiga. Duk wanda ya zo yin alwala bai shigar da wannan kullutun ba fa ya yi kuskure. To abu na biyu ya ce ya daihi hannayen shi zuwa gwiwan hannu. Duk wanda ya zo alwala yanzu kaga sai ya fara daga nan ya wanke nan, ai wai shi yana gadaran ya wanke hannu. Wannan wankin hannun ai sunna ne. Yanzu kuma wannan wankin hannu ga baki ɗayansa aka ce hannu duka farilla ne. So kuskure ne mutum ya zo yin alwala sai ya wanko daga a wannan wankin hannu na biyu kenan, ya wanko daga wuyan hannun zuwa gwiwan hannu, kuskure ne. Daga ina? Daga 'yan yatsu, haka malamai suka faɗa, daga ƙarshen yatsun nan, daga nan yadu yake farawa, ƙarshen yatsun nan har zuwa nan shine yadu, yadun da aka ce a wanke. Idan ka wanko daga gwiwan hannu, wuyan hannu zuwa gwiwa, ka bar lamba, daidai yake da ka wanko daga nan zuwa rabi ka bari. Kuskure mutane da yawa suna yi, da haka zan yi sai ku gani a aikace. Da hannun dama ake farawa, annabi ya ce a fara da dama sallallahu alaihi wasallama. Na'am, ashe ya zuba mu, kaga sai ne dabara haka, na tare shi da hannun dama din sai na zuba, sai na haka, sai na kwaranyo shi, sai na zubo. Kaga na haɗo da yatsu, ka gani? Ka gani? Ka gan shi a tsaye? Kaga duka na wanki na yi da abin da Allah ya ce daga farko zuwa ƙarshe. Kuma in na zo ƙasa sai in yi wani kwana haka in haɗo da shi, ɗaya kenan. Sai na biyu, shi ma gashi ya zuba mun, na tattaro ga hannun. Yanzu a nan tunda ba zai yi wannan ya wanke wannan ai haka ba, da haka wannan ɗayan shi zai wanke ɗaya, ko ba haka ba? Yawwa, haka har zuwa ƙarshe. Na yi na biyu, sai na uku, shi ma gashi har ƙarshe. Kana mai yi kana cuccuɗa 'yan yatsu, ka gani? Dole ne kana cuccuɗawa saboda mai ruwa ya ratsa ko'ina. Wannan tattara tattaran in an naɗe hannun yana fitowa sai a wanke haka, in an yi haka yana naɗewa. Na yi farilla farko, to sai ta biyu, ɗaya hannun hagun ɗin shi ma da hannun dama. Abin mamaki, da hannun dama na ɗebi ruwan, sai daman ta zuba wa kanta, sai hagun ta wanke. To ita ta hagun kuma ba a bata dama ta ɗiba da hagun ba, kamar ka zuba da hagun ka yi haka, a'a, sai ka ɗebo da dama sai ka zuba mata, ta yi haƙuri, ai ita ƙazama ce, sai ta yi haka. Ka gani? Ka ga na faro ni abin da ya dame ni a faro daga farko nan har zuwa ƙarshe a haɗo nan. Na yi biyu, shi ma sai in zuba. Wani zai iya cewa to in famfo ne a za sai kai mata haka, sai ka sa famfon haka, ka zubo ka zuba, babu laifi. To shi kuma kurakuran da wasu ke yi, sai mutum ya wanke ɗaya a nan haka, sai zo ya yi wannan ɗaya, sai ya ƙara ɗaya a nan, sai zo ya yi wannan ɗaya. A haba da Allah, ba daidai ba ne. Yanzu kun gane wanke hannu ko? Kun gane kuskure ne daga wuyan hannu zuwa gwiwa kaɗai, duka ake wankewa. Kuma a cuccuɗa shi, akwai addalku, cuccuɗawa ko ina ruwa ya taɓa a tabbatar ya tattaɓa. Sannan nan ɗin nan shi ya fi damuna, nan a shigar da shi. In ka zo ka naɗe hannunka sosai nan ka tabbatar ya shiga duka nan. Sai mai malam.
ثم يمسح كل رأسه مع الأذنين مرة واحدة.
Tayyib, wanda bai da yatsu, wanda bai da yatsun da zai wanke haka, wannan dungulmin shi zai sa ya goggoga gundulan, ko ya ɗora shi a jikin famfo, ko a zuba masa, ko ya sa tsumma ya haɗa ya wanke, wanda bai da hannun da zai wanke. Mai gutsararren hannu zai iya yi a haka haka haka. Kun gane? Tayyib. Sai me? Sai ya shafi kansa. Malam ya ce ya shafa kansa duka, yamsahu ra'sahu kullahu. Ana maimaitawa, ana cewa kullahu duka, ba wai wani ɓangaren kai ba. To ya ake shafar kai? Ha? Bismillah.
Kaga zai zuba min ruwa. Wannan ruwan na meye ne? To shi kuma ka zo sai ka ba wa dama, dama ta ba hagu. Kaga ka ba su ka jika haka? Kaga duk sun jika ai. Iya tafin sai kai haka kamar yadda na faɗa. Wannan yatsan a nan, babban ɗan yatsa a nan. Wannan yatsan kamar nuniya sai ka taho da shi daga farkon gashinka. Sai ka tafi da shi haka gaba ɗaya. Kaga ka je ƙeya? Kun ga ƙeya ta? Bada min muqaddami ra'sihi ila qafahu, nan shine ƙeya ai. Kaga inda hannun ya kai, ga 'yan yatsuna sun kai. To a hakan dai zaka riko shi ka daɗa dawo da shi. Shi shafar kai sunnarsa in ka je sai ka dawo, saboda a tabbatar an shafi duka. To ya zaka ka shafi duka ɗin? Wannan yatsan na gaya maka, ɗaya a nan, ɗaya a nan, gashi nan zaka danne sai ka tura shi ya tafi haka. A dawowa ma sai ka dawo da shi. Akwai saɓanin malamai, manzo Allah ya fara daga gaban kansa yayi baya, a'a hannun ya fara kaiwa baya sannan yayo da shi gaba. Wasu cewa suka yi wai hannun ne ya sako shi daga ƙeya, wasu wani ƙauli yayi haka sai yayo gaba da shi, sannan kuma me sai mai da shi ba. Wasu sun faɗi haka. In ka ga wajen alwala to la Allah wannan ƙaulin ya ɗauka. Wasu kuma cewa suka yi ai ku daina ma wahal da kanku, kawai haka yi. Da ya jika hannun sai ya sa hannayen nasa guda biyu haka a tsakiyar kansa haka, hannun dama sai ya yo gaba da ita, ta hagun sai ya bayar da ita, kalli haka, sai kuma ya sai ya haɗe, sai ya haka, sai ya haɗe, amma sau ɗaya ne. Amma wanne ya fi inganci? Wannan yadda za ka sa wannan yatsan ka haka ka tafi ka da shi. To kaddara mutum bai wannan tsarin saka yatsan ba, bai ɗora wannan ba, ya shafa kansa duka, ya yi sai ya yi haka haka, kaga yatsa wannan babban yatsan kaga a haka da yi hakan da wannan kawai bayani ne na kaifiya yadda za ka iya shafewa duka. Ko kuma wani yana da larura sai ya sa hannun haka da wannan ruwan ya shafa ya shafa ya yi haka ya je ya dawo. Amma ana so a sunna a tafi guda ɗaya a dawo ɗaya, shi yasa ake so a yi hannu biyu. Amma yanzu kaga inda hannu ɗaya kai kai haka kai haka ka daɗa yin haka, kaga kai wajen sau nawa? Sau uku ko sau huɗu ko ma sau biyar. Ko mutum ya zo ya ta yin haka ya ta haka, ba haka aka ce ba. Ya annabi ya fara daga gaba sallallahu alaihi wasallam yayi baya sannan yayyo gaba da shi. To abun mamaki malam, da wannan sauran jikan hannun, saboda ina muku bayani ne hannun ya bushe, da sauran balal da sauran jikan hannun nan shine kuma sai ka saka wannan yatsan wannan manuniya guda biyu sai ka yi haka, sai ka sa babban yatsan wannan, kun ga bayan kunne na, kun gan shi anan, kun gan shi anan, daga ƙasa sai ka murzo shi haka sai ka taho da shi. Ga wannan yatsan manuniya manuniya a cikin kunne, ka zira shi, babban yatsa gashi, babban yatsa gashi, sai ka sa shi a bayan kunne, sai ka murzo shi kana shafawa haka, kana tafowa. Shafawa aka ce ai damun ba sai wankewa, dan in wankewa ne ai zai tada datti, sai ka zo ka daɗa abin nan. Shafawa kai aka ce a shafa shikenan. Wanda suke zuwa yin alwala, sai mutum ya zo bayan ya yi shafar kai haka ya je ya dawo, sannan ya daɗa ɗiban sabon ruwa, wata jididul ma ilahuma, kunne ma a sake sa masa haka. Ai ba ce aka yi a wanke shi ba, ce aka yi a shafa masa. Da haka ba daidai ba ne jaddada musu ruwan, ko da ya zo a rubutu wasu malamin fikir sun faɗa bai inganta annabi ya jaddada ruwa ba. A hadisin Usman bin Affan da ya bayani irin sifar alwala annabi, irin yadda ne muku haka haka Usman bin Affan ya ce ku zo in muku alwala irin yadda naga annabi yana yin alwala sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu kun gane abin nan ko? To daga cikin kurakuran da ake na shafar kai, kamar misali mutum ya haka, sai mutum ya zo zai shafar kai sai haka, sai ga ya dan zuba ruwa haka, sai haka haka. Wa ya saka cewa aka yi a shafa, kai kuma kana haka. Sai ya zo ɗaya kan ma ɗaya ɓangaren shi ma sai haka. Daga cikin kurakurai a daɗa ɗiban sabon ruwa a zo a sa kunne, a wanke kunne, wasu wankewa ma fa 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 a wanke shi, shi ruwa yana zuwa nan. Kuskure ne, ce aka yi a shafa. Da haka ka shafa, ka dawo da shi, ka shafa haka shikenan. Allah sa kuna ganiya. To wanda ya zo yin alwala kawai da hularsa, kawai ya karɓi ruwa ya haka, yana karɓar ruwa sai haka, ya riƙe hular da guda ɗaya haka sai haka, sai ya mayar. Ana yi ko ba yi? Kuskure ne. Ai aka ce summa yamsahu ra'sahu kullahu, ya shafa kansa me duka. Amma yanzu wanda ya cire hularsa kawai yayi haka, Haka fa za ga mutane suna yi, wallahi ba abin da na sha gani bila da PP ya gama kawai. To ina nan, ina nan, ka bar lam'a kenan. Ka shafe kanka duka. Qur'ani ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Na gaya maka da ruwan da ka ɗauko na ka shafa kai da shi ne dai za ka shafa kunne. Sai mai malam?
ثم يغسل رجليه مع الكعبين.
Sannan sai ya wanke rijilaihi, kafafuwan shi guda biyu zuwa idan sawun shi. A nan gurin abin da ake nufi da arrijil kafa. To wanda yake da kafar yankakkiya fa an gutsure ta, shikenan babu. Misali yanzu zan wanke kafata, a ina da training a jikina zan iya karka da ajiye mun kai mai wallahi sai nan sai na yi awa 2 a haka wallahi. Ya wannan a banza ma nake zuwa na yi haka in yi a banzan bazara a haka, ballantana na ibada. Ga kafata wanda baya zuwa training ya ba da wuri. Wannan ita ce rijil, an gane? Hakan ma in baka isa ba ai baka isa ka yi shi ba, baka da balance kenan. Ya ka gani a tsaye? Yawwa. To za mu fitar da alka'ab. Alka'ab, alka'ab wannan idan sawun al'azamanin naci'ani aka ce mana. Ƙasusuwa guda biyu da suka ɗan yi ƙullutun nan, wannan ƙullutun shine ka'ab. Rijilaini ma'al ka'abaini ko ilal ka'abaini, ai ma'a. Idan ka zo wankewan ba iya ƙasan wannan ƙullutun za ka wanke ba, sai ka haɗo har sama. An gane? Sai ya zo har sama, amma kar ya wuce can yayi nesa, dan kai ya zama an wuce gona da iri. Qur'ani cewa iya wannan kullutun anan ake wankewa. An gani? Tayyib. To yanzu zan wanke kafafuwa. Shi wanke kafa yana tare da yana da ya tsaraba kaɗan. Tsarabarsa ita ce sai an tsefe yatsun kafa. To yadda ake tsefewan shine kaga haka hannuna ɗin nan? To sai ka sa haka, haka, haka shine tsefewa. In kuma ma kai wani tsefewan daban kai haka, ka sa yatsan ka babba ka mummurza yayi. Dole sai an wanke nan ɗin nan, dan kwarmin nan gurin, ƙasan yatsun nan, kwarmin nan dole sai an wanke shi. Duk wanda ya zo alwala a gaggauce ya shafa ya wuce, zai iya barin ruwa a nan. Kun fahimta? Tayyib, yanzu gashi zan wanke kafafuwa na zuwa ina? Zuwa idan sawu. Bismillah, ga famfo na yana zubawa. Zuba. Ka gani? Yanzu gashi ina tsefewa. Za ka fi mai da hankali a yatsun saman. Sai ka gama wanke su. Ko kai haka, ya zo a sifa a riwaya haka annabi yana yin haka. Sallallahu alaihi wasallam. Tsefe su duka kaga nan duk ya shiga. Sai kuma mutum ya wanke. Nan ka gani ka wuce gona da iri. Iya idan sau aka ce. Yawa, sai ka juya ka wanke nan. Wanda yake da faso a kafar shi ya tabbatar ya diddirza kafar, ya ruwa ya shiga, tunda ai tun fason da ya buɗe ai ya zama waje ai. Yawa, na ciki kuma kaga a menene a ciki yake a haɗe a haka. An wanke shi ɗaya kenan da na sawa. Ka gani? Kar ka manta da ƙasa. Ka gani? Duk inda nake wankewa gaba ɗaya bai wuce nan idan samu ba. Kaga iya idan samu na gashi. Iya nan. Kuma wankewa aka yi aka ce ba a shafa ba. Kufi ne ake masa shafa. Saɓanin wasu daga cikin 'yan bidi'a 'yan shi'a su suna ganin ba sai an wanke ƙafa ba. Shafa ake kawai a shafe ta a wuce. A'a, wankewa ake. Annabi a aikace wankewa yayi alaihi salatu wassalam. Yanzu mun gama da ƙafa, mun tsatsefe. Wajibi ne tsefe yatsun ƙafan nan dole ne. In mutum ya yi alwala fa bai tsatsefe ba, ya bar abin da yake na wajibi. Kuma ba a wanke ƙafa ba a tsefe ainihin wato yatsun ƙafa ba, ba a tsefe ba. Dole ne sai an tsefe su duka gaba ɗaya. Ya kuka ga har yanzu ina tsaye? Da ban da abin nan da tuntunin na sauka ai.
Amin. Da ni duka. Mun wanke ɗaya ko? Sai ta biyun ita ce ta hagu. Da dama na fara, sai in fara da me? Da hagu. Gata. Na gaya muku ilal ka'abaini, idan sawu. To malam, zubo mun kaddara famfo ne wannan? Na wanke. Na kai ɗaya haka. Sai in sake dawowa in tsatsefe. Ina mai tsefewa nan ƙasan ɗan yatsun nan shine fi damuna da jikin farce. Sai ka taho ƙasa. Kar ka wuce. Haka. Na biyu kenan. Nan ɗin nan in yana buƙatar dirza a diddirza, akwai wanda ƙafarsa tana da tattara haka, a diddirza ko ina. Ibada ce jama'a. Dole sai an wanke, haka Allah yake so a je a mai sallah ana mai an wanke ɗin. Na tsefe ‘yan yatsu, na wanke ta wanku sau uku. Yayi? Tayyib. A daga cikin kurakuran da mutane suke idan sun zo alwala, sai su rinka wankewa kafa. Sai su rinka wanke kafar su har su tsallakar da ita ta zo nan. Mutum ya zo alwala har ya wuce ya zo nan. Ya wuce inda shari'a take, ya wuce inda Allah ya ce. Da haka zai tsaya ne iya idan sawu. Wannan laifi ne, kuskure. Daga cikin kurakuran da mutane suke yi in mutum ya zo yin alwala, wani sai ya sa kafarsa kawai akan famfo haka, sai haka, sai ya karkaɗe ta kawai, sai haka, sai haka, sai haka. To ya bar wani abu na dole wanda yake shine cuccuɗawa. Yanzu wanda ya karkaɗa kafarsa, yaya za a yi kafar ta wanku gaba ɗaya? Kun fahimce ni? To wannan ita ce a taƙaice, Allah kai mana afuwa, dan kwatantawa irin alwalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wanda yafi kowanne wahala shine kuskura baki, shaƙa ruwa da facewa. Dan mu cika ce bayanin ya shiga duniya, akwai wani abu da wani yake da mushkila ko kuskure da mutane suke ko wata tambaya? Yawwa, mumtaz. Kafin nan, yanzu na gama alwala ko? Akwai abin da ban yi bayani ba, shine aswaki. Aswaki. To shi aswaki da mun karanta babinsa da bayanin aswaki. Ya kamata mutum in zai alwala yana da aswakinsa, sai ya fara me? Ya goge bakinsa. To idan ya zo shine zai zuba ruwa, sai ya kuskura baki, sai ya tofa. Ba wai a cikin alwalar ka sa aswaki a cikin yin alwala lokacin da ka zo kuskura baki, ai baka da wannan lokacin. Cewa aka yi ka kuskure. Da haka yana cikin kuskure da masu alwala suke, sai mutum ya zo da aswakinsa a aljihu, in ya zo zai kuskura baki da shakarwa, wanda a take ake yi, sai ya sa aswaki ita gogewa, ita gogewa, sannan daga baya kuskure, sannan ya zo wannan. A kaga ai baka ma yi muwalati da aka ce ai. Da haka asuwakinka daman yana nan, sai da ka goge bakinka, wataƙila kafin ka taho daga gida, wataƙila ko kana hanya, wataƙila kana wurin alwala, kafin ka fara sai ka goge bakin. Kawai da ka zo me zuba ruwa za ka yi, ka kuskure, ka karkaɗa, ka karkaɗa, ka tofar, ka shaƙa, sai ka faci. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Yawwa, mumtaz. Akwai kuma masu sa ɗan yatsa. Yanzu da muka zo kuskure nan, kun ga na sa ɗan yatsa? Saboda baya ciki. Ba a saka ɗan yatsa in an zo kuskuren baki. In ka saka ɗan yatsa ka zuba ruwan, to ya ma za ka sa ɗan yatsa kai da daman da ɗan sauran ruwan da za ka riƙe ka shaƙa shi? In ka saka ɗan yatsa kai kikir kikir, to wannan ka dawo wankin baki. Maimakon almadmadatu ka zama ghaslul fami. To larabcin da annabi ya ce almadmada, bai ce alghaslu ba, ai yana da manufa. Abin da yake nufi a kuskure ba a wanke ba. Da haka kuskura ake ba wankewa ba. Wanda ya sa itace, wanda ya sa brush da makilin ya zo ya yi, in dai yana cikin tsakiyar alwala ce ya zo da abin da ake cewa bid'a, sabon abu. Ban sani ko kuna fahimta. To kana gama sai ka daga kanka sama haka. Na yi bayanin me hikimar daga kai. Akwai wanda suke yin haka. To wannan daga hannun bai inganta ba. Haɗawa da ɗan yatsa a ɗaga shi sama bai inganta ba, amma ɗaga kallo ya inganta. Kamar yadda gashi a littafin kun gani Zadul Mustaqni, sai mutum ya ɗaga, yarfa basarahu ila sama.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kana kallon sama, kana tuno Allah. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Shikenan ka gama addu'ar alwala. Wa ja'alni min ibadika salihin bai inganta ba. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Anan zaka tsaya. Kuma kanka yana kallon sama. Kaddara mutum ya manta bai daga ba sai karanta a haka, to yayi, amma ya tauye abin da ya kamata yi. To wannan ita ce sifar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda Sayyidina Usman ya koya wa sahabbai. Yana na a cikin sifatu wudu Nabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan inda malamai suka yi bayanin alwala annabi. Ka gyara alwalarka sai sallarka sai ta karbu. Akwai wata tambaya? Na'am. Wai wajen wanke kafa, kafin wanke kafa wasu suna turza kafa, wannan kuma wankin kaushi kenan, baya cikin alwala. Sai dai kawai dai in ka gama alwalarka, kar ka shigar da abin da shari'a ba ta ce kai ba. In ka gama alwalar ka gama, to sai ka dirje kuma kaushinka. Amma maganar turje kaushi kana cikin alwala, wannan wani abu ne sabo da ka zo da shi, baya cikin shari'a. Yawwa, akwai wasu kuma idan sun zo haka ruwan, in sun zo sun zuba sai su dan zuba sai su haka haka ɗin nan, yanda kaga haka ɗin nan haka. Bayan an gama sai a wannan, sai a zuba sai a haka. Wannan duk yana cikin abubuwa baki ne da aka kawo su, babu su a shari'a mala. Gargajiya ne da al'ada kura. Sai shan ragowar ruwan alwala. Wani kuma in ya alwala ya rage baya bari maka ruwan sai ya shanye, wai yana neman tabarruki ne. Shi ma nasi bai ce a sha ba, kawai dai yana sha ne. In mutum ya yi shi da sunan ibada ko addini, to sai a bi shi dalili, dan bai da hujja ya zama bid'a kenan. Kowace gaba wai ai mata addu'a ta, shi ma bai zo a riwaya ba wai kowace gaba wai sai ka mata addu'a ta idan zaka yi kowace gaba, ai baka ji na yi ba. Da haka nan mun yi ƙoƙari mun tsaya akan abin da mai littafin ya gaya mana. Na'am. Sura. Wuce idan sawu. Alba'ata. Okay, wa tajila wa fana. Okay, to akwai kisar Abu Huraira, na so na kawo ta. Da Abu Huraira aka samu wata rana shi ya zo yin alwala, in ya jawo alwalarsa sai ya kawo nan kafaɗa, nan ma in ya jawo sai ya kawo nan, idan ya zo kafarsa sai ya zo har wajen ƙaurinsa ko gwiwansa. Abu Huraira yana ya ce ai annabi ne ya ce duk wanda ya so ya tsawaita gurrarsa ya tsawaita. Ma'ana annabi ya ce alamar al'umma ta ranar tashi alkiyama ana gane su ne min asaril wudu. Al'umma annabi ana gane bambancinta da sauran al'ummomi da guraben alwala ne. Mu idan Allah ya kai mu insha Allahu, yanda za a fahimce mu, za a ga duk gurbin alwalan mu fari son haske kamar wuta. Shine bambancin mu da sauran al'ummomi. Da haka wanda ya so ya tsawaita haskensa to ya tsawaita. Abinda hadisi yake nufi, ka cika alwalar, ba wai ka ƙara ya wuce gona da iri ba, saboda aikin sahabbai haka ya tabbatar. Abu Huraira din shi ma yana yi, amma sai ya ɓuya yake yi. Dan wani ya fake shi yana alwala, sai ga yana dadewa, sai ya leƙa ya duba, sai ya ga yana ƙarawa. Da ya gan shi sai da ya gaya masa magana, ya faɗa masa wata magana mai zafi, ya ce ya wane, ina ruwanka? Don haka a tsaya inda shari'an nan ta tsaya. Malamai sun yi ta bayani akan izalatul ghurra ɗin nan, cewa abin da ya tabbata dai annabi yana yi, a tsaya inda aka tsaya, inda shari'a ta ce ko inda Qur'ani ya tsaye da mutum. Na'am. In mutum ya gama wanka zai wanke kafa, ya kwara ruwa a kafa. In ya kwara ruwa bai turza ba, a cikin farillan alwala akwai cuccuɗawa, dole sai ka cuɗa. Bi da ruwa kawai ba wanki ba ne. Kai ma yanzu aka ce ma ka wanke hannunka, kawai sai ka sa hannunka ka ɗaga haka, ai baka wanke ba, ka dai yafa mai ruwa. Da haka alwalarsa ka ga bata cika ba. Na'am. Wannan wasu azkar ne da wasu malamai haka suke kawo, amma dai da ya zo a riwaya wannan shine yadda muka gaya maka, kamar yadda nasi ya kawo. Faro shafar kai daga ƙeya, a taho da shi haka a dawo sannan a mayar da shi. Akwai masu yi, akwai malaman da suka faɗi haka. Bada abi muqaddami ra'sihi thumma dhahaba bihi ma ila qafa thumma raddahuma ila makan alladhi ba da minhu. Wasu sai suka fassara shi akan daga haka ya fara sai ya kawo shi goshinsa, kaga bada'a kenan.
Fassarar bada'an ya ɗauko wai daga ƙeya sai ya kawo shi, kaga shi ya fara. Sun maradda ma ila makanin ladhi ba da min, sannan sai ya ɗauko ya mai da su baya. To amma abin da ya tabbata a aikin alwalar, kamar yadda aka ce Usman bin Affan ya yi aikace, shine nan hannunsa ya sa a ta gaban goshinsa ya yi baya da shi. Kenan shafar kai ana farawa ne daga goshi a yi ƙeya, daga ƙeya a dawo da shi, kuma sai an dawo da shi. Idan mutum ya shafa ya tafi haka bai dawo da shi ba, to ya yi rabi ne, bai rabi ba. Rahimahullah. Na'am. Eh, shi fahimtarsa ce, amma rajihin magana shine ba da min muqaddamir ra'si ya dora hannunsa akan goshi ya kai sai ya dawo. Na'am. Mumtaz. Shi yasa ai nake so ai tambaya ya maganar shafar safa, saboda ya shiga cikin package din alwala gaba ɗaya. Safa ana yin almasu alal jawrabaini. Akwai hadisi sun inganta annabi yana shafa akan safa, ko da ba irin tamu ba, suna da wani abu nasu na da da ake ce da shi safa aljawrab. Ka'idar shafa akan safa shine mutum sai yayi alwala normal sai ya saka safar. Alwala ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar da zai yi, tunda ya saka safarsa da alwala, to in ya zo ba sai ya cire safar ba, kawai idan ya zo zai yi shafa ne a kanta. Shi shafa a kan safa sunna ne, ya tabbata, ba sai ka wahal da kanka ba, amma iya da sharaɗi. Sharaɗin kafin ka ɗaura safan nan sai dai in ka ɗaura ta da alwala a jikinka. Ko da ka yi fitsari, ko ka yi fitsari, ko ka yi tsuguno, walakin ma min ba'idin min ga'idin wa bawl, janaba ce kawai sai ka cire safar. Kana da daman ka yi shafa a sallah biyar ko dare da yini ɗaya, sai dai in kana tafiya kana da daman kwana uku. Eh, yanzu zan yi bayanin sifar shafa. Yanzu ina so ku gane, in mutum yana da safa yana so ya rinka yin shafa a kanta, to tun farko da safe zaka fita kasuwa ka yi alwala sai ka zura safarka, ko zaka tafi ofis yi alwala sai ka zura safarka. To daga nan azahar, la'asar, magariba, isha'i, duk in ka zo ba sai ka cire safarka ba. Amma in mutum ya saka safa ba da alwala ba, to in ya zo alwala bai halatta yi shafa akan wannan safar ba, sai ya cire ta, sai ya yi wanke kafa, sai ya dawo da safar. In ya so alwala ta gaba sai ya mata. Kun fahimta? To ita kuma shafa akan safa ga yadda ake yin sa a aikace. Ita safar samanta kawai ake shafawa, samanta. Ga hannunka a jike kamar yadda kake shafar khuffi. Akwai khuffi ma bayan safa, na manta ban tawo da khuffi ba. To kawai yadda za ka yi haka sai ka shimfiɗa hannunka a sama, ga hannuna nan da jiƙa, sai ka sa haka a sama hannu ɗaya. In ka shafa kawai sai kai kwana, da ka shafo saman sai kai kwana. Ba a shafa ƙasan safa, ba a shafa ƙasan safa, bai inganta ba shafa ƙasan safa. Ali bin Abi Talib ya ce da addini da ra'ayi ake da ƙasan huffi ko ƙasan safa nan shi yafi dacewa a shafe shi, ba me ba, ba sama ba. Kuma da hannu ɗaya ya wadatar, ba sai ka sa ma hannu biyu ba, guda ɗaya kawai. Ai daman shafa ta kawai iya samanta, da safa da boot, takalmi irin na soja ko na ɗan sanda ko na masu training. Duk wanda ya sanya takalminsa mai wahala cirewa mai igiya da alwala, to idan ya zo ya halatta ya yi shafa akan takalmin, kuma ya zo ya kadika mata sala ya sallah da takalminsa. Kun fahimta? Amma da sharaɗin ha ka yi alwala ka zira shi. Kar a zo shafa akan takalmi ko safa ko huffi a shafa ƙasa. Shi ma huffin dai duk irin yadda ake haka. Wasu kuma idan ka ga dama malaman suna simantawa, in ka zo shafawa haka sai ka yi haka, na dama a gaba, na hannun abin, in ka shafo sai ka haɗe. Iya ina, iya idan sawu, iya idan sawu. Ba a cire takalmi idan ana son za a yi sallah da shi sai a yi shafa a kansa. Kun fahimce ni? Kuma ya halatta a yi sallah da takalmin, musamman idan masallacin sun halatta muku ku yi sallah da shi, tunda watakila ba su da kafir ko kuma ba su da damuwar ku zo ku yi taka musu. Kar wani ya zo ya ce ai sunna ne sunna sallah takalmi. Manzo Allah ya ce ku yi sallah da takalman ku. Ya ce ku yi sallah takalman ku. Ya ce duk wanda ya zo masallaci sai ya duba ƙasan takalminsa haka, in ya ga akwai najasa ya sa ƙasa ya goge kawai sai sallarsa. In ya ga babu shikenan. Menene Wanke najasar takalmi, a goge najasar a ƙasa. Ɗawafi ya halatta ai da takalmi. To amma ku gane wani abu guda. Kowane wuri suna da ƙa'idarsu da tsarinsu da kuma yanayi. Yanzu an ce sunna ai sallah da takalmi, sai wani ya zo mana saboda bin sunna da kafet ɗinmu. Kullum muna sharewa, muna sa mai turare. Ya je tako kashin awaki, ya je gama zagayensa, kawai sai ya zo ana sahu ya taka mana. Ba za mu yadda ba. Ai ba dole ba ne sallar takalmi. Amma in muna so mu yi sallar takalma, duk sai mu ɓata kafet ɗinmu, sai mu zo duk mu tsaya akan tayil. Yanzu an zo sallar jana'iza, akwai wanda zai zarge ka? Ai duk a waje ake yi. To ya kamata mutane su kiyaye, dan kar ka je ka tarar da mutane suna tsaftace masallacin su wajen ƙoƙarin ɗabbaka sunna, ka je ka sha duka a wajen wasu, dan ba ƙyale ka za su yi ba. Kun fahimci wannan? To wannan shine magana akan alwala a taƙaice. Na'am, alai bala. Shafa akan safa. Da dama za ka yi, duk da dama ake shafawa. Eh, da hannun dama ne. Eh, da hannun dama. Ba da hannun hagun ba. Sai dai shi hagun ya taimaka. Shi yasa ai na ce ma hannun dama. Na'am. Eh. Mumtaz. In mutum ya alwala ya yankan farshe, alwalarsa ta yi, babu damuwa akai. In mutum ya yi alwala ya je aski, alwalarsa duk da wasu malaman fiqh suna cewa yukrahu, ba a so. Amin. Na'am. Sauri.
Irin masu sa hannu kayan su ma wajen in ka wani gurin yin alwala, hannun baya yin kwana.
Wanda hannunsa baya yin kwana, to ba shi ya jiyo da kansa ba, ya sa matsatsiyar riga ko? Sai ya cire ta yi. In bai yi alwala mai kyau ba, ba ruwan Allah da wani rigar gaye da ka sa hannu baya kwana. Duk telan da zai maka ɗinki ya maka yalwatacce, ka ja shi a nan gurin. Na faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne. Na'am. Eh. Idan mutum ya alwala ba sai ya yi? Eh. Ƙwarai ko da gaske, wanda ya alwala. In ka cire za ka sake sawa, sai dai ka sa shi a bisa alwala. Za ka iya mai da shi inda alwala a jikinka. In ku alwala ta warware, sai ka yi alwala sannan sai ka saka. Wanda ya alwala bai yi tusa bai yi komai ba, ya halatta ya ƙara sallah gaba, har sallah biyar ma za ka iya. Na'am. Ban ji ba. Masu gulmin hannu na yi bayani, na ce duk wanda yake da gutsurarren hannu a nan, iya inda shari'a ta ce ya wanke iya ina ne? Gwiwan hannu ko? Khalas, tun da babu gwiwar babu ita, shikenan. Wasu ne suke dan ijtihadi su ce to dan shashafa nan din, amma shi alwalarsa ba hannu ai, kawai shafar kai zai. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.